Al'ummar duniya, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan raddi ne kai tsaye zuwa ga wani firgitaccen tsoho wanda ake kira da Imamu Ahlus Sunna. A wannan shekarun nasa ban san me ke damun shi ba, ko tsufa ne ko magagin tsufa ne, Allahu a'alam. Amma dai abin da muka sani cewa lokacin ya yi da kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Tunda har na ji a maganarsa ya ce sufaye ne suka yaɗa addini, su suka yaɗa hadisi, su suka kawo addini, su suka karantar da hadisi. Ashe duk kun san da haka kuke musu ƙarya, kuke zagin su, kuke kafurta su. To alhamdulillah, burinmu ya cika. Dama mun ce sai ka kalli ɗan uwanka musulmi ka yadda musulmi ne. Wannan shine hanyar da'awar tamu. To alhamdulillah. ‘Yan uwa, ya yi maganganu wanda maganganun nasa kafin mu ce komai bari mu danna shi tukunna.
Ya zai ce manzo Allah bai hadisi ba domin wai kai sufi ne, ɗan izala sun ce akwai hadisi. Sufaye suka yi amfani da hadisi, sufaye suka yi hidima hadisi. Ya zo ka zo ka duba duk sufaye mafi yawa suka yi hidima hadisi, amma kawai don hauka da rashin hankali sai kira ranar ka bi wani mahaukaci an ne baka san shi ba. Ima goyi bayan sa saboda wai akwai wai su izala, akwai wannan abu. Addinin idan izala ke yi, addinin Allah ke bautawa, shi kadai ake bautawa.
Kun ji abin da ya faɗa. Mahaukaci, arne. Wannan abin da ya faɗa, Allah ya mu ba za mu aibata ka ba, amma bari mu ji mai Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum. Allah ya ce nadimina. Ya ku wanda kuka yi imani, Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'i, idan fasiki ya zo muku da labari, to fatabayyanu, ku yi bincike. To gashi muna bincike. Wanne addinin? Addinin ƙungiya ko addinin Allah? Dan mu sani wanne ne mu ba musulman ba ne. Shi ne addini, inna dina inda Allahi, Allah ce al-Islam. In dai addini ne a wajen Allah, musulunci ne, babu ƙungiya a cikin shi. Munibina ilaihi wattaquhu wa aqimu salata wala takunu minal mushrikina minal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladaihim farihun. Allah ce ku maida al'amuran ku zuwa ga Allah, ku tsara dokokin Allah, ku tsaye da sallah, kada ku kasance cikin mushrikai. Su waye mushrikai? Su ne waɗanda suka raba addinansu suka kasance ƙungiya ƙungiya ƙungiya. Allah ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kowace ƙungiya suna yin farin ciki da abin da ke gare su. To in dai addinin Allah ne, to ba kai ne kake da damar ka sa wani ko ka cire wani ba. In dai addinin na Allah, ba naka ƙungiyar ba. In naka ne dama mun kafirce mata, mu ba su ba ne, in dai wannan addinin ƙungiyar ka ne. Amma in dai addinin Allah ne, to kai baka da magana a ciki. Mai magana a ciki shine Allah da manzansa, amma kai baka da magana a cikin addinin Allah. A ‘yan uwa, abin da muke so mu isar masa ya sani cewa dole ya koyi tafiya da mabiya Alkur'ani. Dan a wannan iskar da ke kaɗawa, a wannan iskar yanzu, to ina tsammanin ‘yan ƙungiyarka ba ku mabiya Kur'ani yawa ba a wannan iskar da take kaɗawa a yanzu dai, ba da ba, a yanzu dai ba ku fi mu yawa ba. Inda kake takamar kuna da yawa, haka muke da yawa yanzu. Na haka dole ka koyi zama da mu. Amma na ji daɗi a maganarka, Ka ce sufaye ne suka kawo hadisai, su suka karantar da hadisi, suka yi wa addini hidima. Da ka san da wannan maganar? Baka taɓa fitowa ka gaya wa mutane ba. To muna gode Allah, da'awar da abin da muke faɗi wallahi mun yi nasara. Yanzu kana kallon ɗan ɗariƙa musulmi, kana kallon sufaye su suka yaɗa addinin musulunci, su suka kawo addinin musulunci, su suka yaɗa addini. Wannan shine nasara mafi girma da muka yi da yanzu ɗa da uba, da ɗan yana kallon uban kafiri ne, uban na kallon ɗan kafiri ne, yanzu sun gane musulmai ne su, bambancin aƙida ne. Yanzu wa da ƙani sun gane musulmai ne. To mun ci nasara a wannan da'awar tamu. Kuma sai an ba Alkur'ani a Najeriya, wannan dole ne, dole ne, dole ne. A wani abu da za ku iya, ba abin da za ku iya wallahi. Don haka ‘yan uwa, duk sanda fasiki ya zo muku da wata magana, dan Allah ne ya ce in fasuƙai sun zo muku da magana, in ja'akum fasiqun bi naba'in, idan fasuƙai suka zo muku da labari, to fa tabayyanu, ku yi bincike. Da haka shi wannan mutumin a labarin da yake ba mu, shi ya gaya mana yana tsotsan gabar ‘ya'yansa, yana tsotsan al'auran ‘ya'yansu, in ji shi a cikin labarin da ya ba mu. A labarin da ya ba mu ya ce mana iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama uwa da uban suna cikin wuta. A labarin da ya ba mu ya ce Annabi na shiga, yana zuwa kan bolan mutane yana fitsari a tsaye. A labarin da ya ba mu ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo tsakiyar kasuwa Ka'aba ya yi tsirara. A labarin da ya ba mu. A labarin da ya ba mu, matan Annabi na fita kwararo kwararo, Annabi bai iya tsare su. A labarin da suka ba mu. A labarin da suka ba mu, Annabi na zuwa gidan wata mata ya kwanta a kan cinyarta. A labarin da suka ba mu. A labarin da suka ba mu, Annabi Muhammad yana tafiya da sahabbansa, ya tsayar da su, ya shiga wani gida, aka kawo mashi wata mata ‘yar ƙabilar Juwairiya, ‘yar ƙabilar na Afwa, aka kawo masa ita. Da aka kawo masa matar, har Annabi ya ɗauki hannu zai taɓa. Ta ce da Annabi, a'uzu billahi minka, ina neman tsari gare ka. A labarin da suka ba mu. To Allah cin suka ba mu labari su fasuƙai ne, mun yi bincike. To sai muka yi bincike, sai Allah ya ce da mu Annabi Muhammadu, wa innaka la'ala kuliqil azim, kai Annabi kana kan ɗabi'u da ta'adu masu kyau. Duk maganar rashin mutunci ko za ta taɓa farcen Annabi, Allah ya ce ƙarya ce wannan magana. To shi yasa muka ce ba na Annabi ba ne. Amma na ji daɗi daga farkon magana ka zuwa ƙarshe sai zagi ba dalili. Dama mun ce sai dalilan ku sun ƙare, ba za ku iya kawo dalili ba, sai dai ku koma ku yi zagi. Ku yi masa shiyarin. Salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa.